Wata babbar kotun tarayya da ke jihar Gombe ta tura ƙeyar wasu mutane guda biyu da ake tuhumar su da satar jarirai gidan kaso. A nan kuwa za ku ji cewar tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya shafe sama da kwanaki 10 a hannun hukumomin Najeriya. Za ku ji cewar Hukumar Raya Yankin Arewa Maso Gabas, wato NEDC, reshen jihar Yobe, ta taimaka wa al'ummar ƙaramar hukumar Nguru da jiragen ruwa masu kai ɗaukin gaggawa a lokacin ibtila'i. Takaitattun labaran Arewa Yau za ku saurara. Masu sauraro, Assalamu alaikum, sunana Fatima S. Doma. Babbar kotun tarayya da ke jihar Gombe ta tura ƙeyar wasu mutane guda biyu da ake tuhuma da satar jarirai gidan kaso. Tun da fari dai, hukumar yaƙi da safarar bil'adam ta ƙasa NAPTIP a jihar Gombe ne ta shigar da ƙarar mutanen guda biyu, Ibechukwu Emeka da Bajiniya Ikafo. Hukumar ta kama su da laifin safarar jarirai da hukumar ta ce ta yi nasarar kama mutanen ne da taimakon jami'an sojin Najeriya da ke kan hanyar Gombe zuwa Bauchi. A ranar 6 ga watan Mayu na shekarar 2024, a cewar kwamandan rundunar jihar Gombe, Malam Aminu Muhammad Shira, kotun ta ɗaure waɗanda ake zargin shekara 2 da kuma biyan tara kimanin kuɗin da ya kai naira miliyan 1 a kowannensu. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna, Nasir El-Rufa'i, ya shafe sama da kwanaki 10 a hannun hukumomin Najeriya. A ranar 16 ga watan Fabrairu ne El-Rufa'i bisa raɗin kansa ya je ofishin hukumar yaƙi da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, domin amsa gayyatar da hukumar ta yi masa. Tun a farko hukumar EFCC ta tsare shi har zuwa daren Laraba 18 ga watan Fabrairu kafin daga baya aka miƙa shi hannun hukumar yaƙi da almundahana da dukiyar al'umma ta Najeriya, wato ICPC, inda tun daga wancan lokaci har izuwa yanzu ba a sake jin ko ɗuriyarsa ba. Ko a ranar Laraba da hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS ta gurfanar da tsohon gwamnan a kotu, ba a ga Malam El-Rufa'i ba, kasancewar hukumar ICPC ba ta kai shi kotu ba. To a nan kuwa NEDC ta samar da jiragen ruwa na ceto da rigunan shiga ruwa domin kariya a lokacin ibtila'i da kayayyakin abinci ga al'ummar ƙaramar hukumar Nguru da sauran yankunan da ke gaɓar kogi a jihar Yobe a ƙaramar hukumar Nguru. Hukumar ta bayar da tallafin bayan mummunan hatsarin kwale-kwale da ya gabata a watan Janairu na shekarar 2026, wanda ya yi sanadiyyar asarar rayukan fasinjoji da ke tafiya daga Adiyani da ke ƙaramar hukumar Guri a jihar Jigawa zuwa garin Garbi da ke ƙaramar hukumar Nguru a jihar Yobe. Tallafin ya ƙunshi rigunan ruwa, jiragen ruwa masu sauri da sauran kayayyakin abinci da kuma na amfanin yau da kullum kamar su barguna, Kayan yara da dai sauransu, don taimakon al'ummar da iyalan da abin ya shafa. Manaja Darakta na NEDC, Muhammad G. Alƙali, ya tabbatar da cewa hukumar ta ƙudiri aniyar tallafawa gwamnatin jihar Yobe ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, don magance matsalolin na ɗan gajeren lokaci da na dogon lokaci don magance ƙalubalen gaba. Coordinator NEDC na jihar Yobe, Farfesa Ali Ibrahim Abbas, ya bayar da goyon bayan Sakataren Zartarwa na Hukumar Gaggawa ta Jihar Yobe, Dr. Muhammad Goje, Shugaban Ƙaramar Hukumar Nguru, Honorable Muhammad Mairami, da duk waɗanda suka ba da gudunmowar. To madalla masu sauraronmu, iyakacin takaitattun labaran namu na wannan lokaci kenan. Sai kuma idan kun tara da mu a gaba domin jin sabbin labaran namu. A madadin hukumar Arewa a Yau TV, sai kuma ni Fatima S. Doma da na karanto nake cewa da ku mu zama lafiya.